Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa a karo na 46. A wannan karon kuma ma dai za mu tattauna game da batun tsagaita wuta wanda ya janyo cece kuce daga duka ɓangarori biyun, ɓangaren Hamas da ɓangaren Isra'ila da kuma ɓangaren 'yan kallo daga cikin waɗanda kusan a iya cewa daga bayan gida suke, abin bai shafe su ba kai tsaye, ko da yake suna da alaƙa da abin ta fuskar goyon bayan ɓangaren da suke goyon baya. Wasu na goyon bayan Isra'ila, wasu na goyon bayan Hamas, inda kullum masu goyon bayan Isra'ila Hamas ke ƙaruwa, masu goyon bayan Isra'ila ke raguwa. Zai matuƙar baka mamaki a ce da kai ƙasashen Turai kullum suna ƙara dawa daga rakiyar Isra'ila, musamman ƙasar Amurka. Za mu ga cewa 'yan ƙasar suna matsin lamba, suna yawaita zanga-zanga akan cewa lallai ne Amurka ta kawo ƙarshen ma alaƙarta da Isra'ila ta fuskar bawa Isra'ila goyon baya akan abin da take yi a cikin birnin Gaza. A haka za mu ga cewa wasu daga cikin ƙasashen Turai irin su Faransa, kamar yadda shi Macron da kansa ya fito ya nuna cewa abin da Isra'ila take a ƙasar Gaza ya wuce gona da iri, kashe fararen hula, dole a kawo ƙarshen wannan. Ƙasashe da dama sun yi Allah wadai kai, ɗaiɗaikun jami'ai waɗanda suka ritaya da masu ci a yanzu sukan fito, wasu Amurkawa, wasu Ingilawa, wasu Faransawa, wasu Jamanawa, suna fitowa suna nuna rashin goyon bayansu da abin da ake. Misali, an yi wata zantawa da wani tsohon sojan Amurka wanda ya nuna rashin jin daɗinsa a fili game da abin da Isra'ila take, yake ganin wannan abu da Isra'ila take laifuffukan yaƙi ne kuma keta haƙƙin ɗan adam ne. Kamar da zai karo da bidiyon a shafin RT News. To kaga wannan duk yana daga cikin irin nasarorin da su Falasɗinawa suka samu a cikin wannan yaƙi. A jiya wani ɗan uwa ke faɗakar da ni cewa mu daina hangen cewa wato kashe sojojin Isra'ila da Hamas ke yi shine kaɗai nasara, ba wannan ne kaɗai nasara ba. Tabbas nasara ne hakan a wajen su Falasɗinawa. To amma akwai wata nasarar da su Falasɗinawa suke samu wacce ba wannan ba, shine yanda duniya ke ƙara gane zaluncin da ake musu, da irin danniyar da ake musu, da fin ƙarfin da ake nuna musu, da irin tsangwamar da ake musu, wanda za a zo a ce an kai farmaki akan asibiti, an kashe marasa lafiya, an kashe yara ƙanana, har da bakwai ne ba a ƙyale ba. Kashe-kashe irin waɗannan na rashin kyauta, na rashin imani, na rashin tausayi, na dabbanci, duniya ba za ta taɓa karɓa ba, ko da kuwa duniya ce ta kafirci. Abu ne da dukkan ƙasashen duniya sun haɗa kan cewa inda a ce wata ƙasa daga cikin ƙasashen Turai waɗanda ba ƙasashen musulmai ba ake wa haka, da yanzu Turawan yamma sun yi taron dangi akan wannan ƙasa domin su ba wannan ƙasa tasu kariya. Mu duba misali da abin da yake faruwa a Rasha, yanda Putin yake yaƙar Ukraine, tare da cewa Ukraine ɗin wani yanki ne na Rasha, yake so ya ɓalle ya haɗe da su, amma kuma suka yi ca suka yi ainihin taron dangi suke yaƙar Rasha. Amma yayin da ya kasance su Gaza, wato al'ummar Falasɗinawa musulmai ne, saboda ƙiyayya ta addini da ɓangaranci sai aka sa ido, abin baya wuce surutai ake yi akan batun dare da rana. Saboda haka kullum yana daga cikin nasarar da za a iya ishara da cewa Falasɗinawa sun samu shi ne yadda duniya take ƙara fahimtar wace ce Isra'ila. Domin hakan na nuni da cewa wata rana ƙasashen duniya da dama za su juya wa Isra'ila baya, za kuma su goya wa su Falasɗinawa baya. Almuhimmin kawo ne a matsayin misalin yadda Falasɗinawa ke ƙara samun goyon bayan duniya game da juyawa Isra'ila baya game da abin da take yi a zirin Gaza. Za ka fahimci wannan ƙarar idan ka duba yadda duniya ta yi maraba da ainihin batun tsagaita wuta. A sai dai akwai rahotanni masu cin karo da juna game da matsayar shugaban Amurka Joe Biden. Ɗazu-ɗazun nan nake gani a shafin The Nation, jaridar The Nation ta ruwaito cewa shugaba Biden ya ce yana maraba da wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta, ya nuna matuƙar jin daɗinsa akan wannan matsaya da aka cimma, za a tsagaita wuta kuma za a yi musayar fursunoni. Sai dai kuma na gani a shafin Al Jazeera sun ce gwamnatin Biden ta yi kira da a yi watsi da yarjejeniyar tsagaita wuta da jin kai har sai Hamas ta cimma manufarta, ta biya buƙatar ta na kawar da Hamas daga ban ƙasa. Ba shakka waɗannan rahotanni guda biyu ne masu cin karo da juna. Menene hakikanin gaskiya? Ina iya zaton cewa waɗannan rahotannin duka sun tabbata. Wanda shi kansa Biden ya tabbatar da cewa kaso 80 cikin 100 na Amurkawa ba sa goyon bayan abin da yake. Wasu ma suna ganin kamar zai gayyato a ƙasar su musiba ne. Kaga kenan ci gaba da wannan yaƙi zai ba shi matsala a cikin ƙasarsa ta fuskar siyasa. Hakan yana iya ba shi matsala a lokacin da za a gudanar da zaɓe, zai iya faɗuwa. Yayin da kuma daga ɓangaren Isra'ila, ita kuma Isra'ila ta doge akan cewa ba za ta tsagaita wuta ba sai ta ga bayan Hamas, za ta ci gaba da abin da take aikatawa.
Wanda Amurka zai wahala ta iya biya wa Isra'ila bukatunta saboda dalilai da yawa, wanda sun haɗa da dalilai na tattalin arziki, saboda kaso mai tsoka na tattalin ƙasar Amurka ya dogara ne akan Isra'ila. Suna gudun ƙin biya wa Isra'ila bukatunsu ko yi musu bore cikin abin da Isra'ila suka sa a gaba, hakan ya haifar da saɓani tsakaninsu, wato bukatun da Isra'ila ke biya wa Amurka ita ma ta daina biya mata. Wanda yanzu ana cikin jiran wato fara zartar da wannan yarjejeniya, duk da yake wasu rahotanni na cewa Isra'ila ta ƙi ta sa hannu akan waccan takarda ta yarjejeniya. To a daidai wannan lokaci da ake ta kirdadan yiwuwar a tsagaita wuta, wanda wasu ma ke ganin daga tsagaita wutar ne za a buɗe ƙofa zuwa ga kawo ƙarshen wannan yaƙi na dindindin. Sai dai ana samun musayar wuta yana ƙara tsananta, hare-hare suna ƙara zafi tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. Bari mu ba ku misalai na wasu daga ciki. Daga ɓangaren Isra'ila, Isra'ila ta ci gaba da yin ɓarin wuta a zirin Gaza, wanda a jiya ta yi ɓarin wuta a Nusrat Camp, wanda sansani ne na 'yan gudun hijira da ke tsakiyar zirin Gaza. Wanda wannan ɓarin wutar da ta yi, abin takaici, ta faɗa kan gidan Mustapha Ayyash, wanda shine darakta na shafin nan mai suna Gaza Now, wato Gazatul An, wanda shafi ne na Falasɗinawa da ya shahara wajen kawo irin zaluncin da ake wa Falasɗinawa. Dukkan wani abu da ya shafi wato danniya da sojojin maya suke wa Falasɗinawa da kisan gillar da suke musu da hararen da suke kaiwa, sukan yi ƙoƙari su kawo waɗannan shafuka nasu na yanar gizo domin duniya ta gani ta san halin da suke ciki. Abin takaici, sojojin Isra'ila sun kai farmaki akan gidan wannan bawan Allah wanda shine darakta na wannan shafi, wanda hakan ya bayar ga kashe danginsa, ko ma a ce kashe wanda hakan ya bayar ga kashe iyalansa baki ɗaya, illa masha Allah. Kamar yadda a shafin Gazatul An ɗin, a shafin Gaza na bayyana cewa sakamakon hare-haren sojojin Isra'ila ta jiragen sama su yayi sanadiyar mutuwar iyayen Mustapha Ayyash guda biyu. Uwa da uba duka sun riga mu gidan gaskiya, sun yi shahada. Daga ciki akwai ƴan uwan shi mata, duka sun kashe su. Haka zalika mazajen ƴan uwan nan nasa mata su ma sun kashe su. Haka zalika ƴaƴansu sun kashe su. Haka zalika akwai wata ƴar uwarsa daga cikin su, da ita da mijinta da ƴaƴansu gaba ɗaya duk suna cikin wannan gida, sojojin Isra'ila sun kashe su sakamakon ruwan wuta da suka yi akan gidan. Amma shi daga ɓangaren sa ba a ji cewa wannan farmaki ya ritsa da shi ko ya ji rauni ko ya mutu ba. Saboda haka wannan jarrabawa ce ta faɗawa wato Gaza Now, wannan shafi mai suna Gaza Now, ba ƙaramar jarraba ba. Muna musu ta'aziyya tare da alhinin abin da ya faru da su. A idan muka duba za mu ga cewa Isra'ila tana da hanyoyi da dama da take bi wajen yaƙar dukkan waɗanda suke yaƙarta. Isra'ila ba ta taƙaita masu yaƙarta akan masu ɗaukar bindiga su yaƙe ta kaɗai ba, hatta 'yan jaridu masu yaɗa labarai waɗanda suke goyon bayan Falasɗinawa suna ɗaukar su a matsayin maƙiya kuma sukan kai musu farmaki. Ya zuwa yanzu Isra'ila sun kashe 'yan jaridu sun fi mutum 60. Ko a jiya na ga wata 'yar jarida da aka saka hotonta, sojojin Isra'ila sun kashe ta. Mu duba abin da suka yi wa wancan wato wancan da ake cewa Abu Duhdu. Saboda haka ta yiwu a bisa wancan salo nasu na yaƙar 'yan jarida waɗanda suke yaƙar su ne ya kai ga kai farmaki a gidan Mustapha Ayyash tare da yi masa wannan mummunar ɓanna. To daga ɓangaren ƙungiyoyin Falasɗinawa kuma su ma sun zafafa hare-hare masu zafi akan Isra'ila da guraren da Isra'ila suka mamaye. A jiya mun saka muku a shafi yanda Hamas suka yi ruwan wuta na rokoki wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a wasu sassa na guraren da ainihin Isra'ila suka mamaye na Falasɗinawa. Haka kai farmaki akan wasu sassa na birane na Isra'ila. Yana ɗaya daga cikin hare-haren da Falasɗinawa suka kai kuma suka yi nasara. Sarayal Qudus sun ba da labari, wanda ake ce masa Qudus Brigade, sun ba da labarin irin nasarorin da suka ci a cikin wannan yaƙi a jiya kaɗai. Suka ce a cikin 'yan awanni sun tarwatsa tankokin yaƙin Isra'ilawa ɗai-ɗai har guda 11 ta hanyar harba musu rokoki a yankunan da suka ci tazara na zirin Gaza, wanda hakan ya bayi ga halaka mahaya waɗannan tankoki. Haka zalika suka ce mun fafata a safiyar yau da 'yan mamaya, mun kashe musu sojoji masu yawa. Haka zalika Sarayar Qudus ɗin dai, Qudus Brigade, sun ce sun harba rokoki a yankin Ainus Salisa, wato Ainus Salisa, wanda hakan ya bayi ga halaka sojojin Isra'ila da dama. Haka zalika suka ce sun kai hari kan sojojin injiniyoyi wa waɗanda suke tafiya akan tudu, ma'ana sojojin ƙasa waɗanda suka ɓuya bayan wani tudun ƙasa. Ma'ana sojojin Isra'ila ne waɗanda sun haɗa da injiniyoyinsu waɗanda suka ƙware wajen haɗa musu makamai sun ɓuya a bayan wani tudun ƙasa, su kuma Hamas suna ganin su, inda Sarayar Qudus daga cikin Hamas suka yi musu ruwan wuta suka kashe su gabaki ɗaya. Suka ce mun kai hari kan wani taro na maƙiya a yankin Netzarim da ke gaɓar tekun wato Ƙasarul Adil, shi ma dai sun halaka sojojin Isra'ila da dama tare da raunata wasu. Suka ce da mu da Qassam, bisa haɗin gwiwar mu da tare da Al-Qassam, mun yi nasarar tarwatsa Wata tankar yaƙi mai girma wacce ake mata laƙabi da Bas 4 a titin wato Mustausaf da ke unguwar Zaitun. Waɗannan suna daga cikin wato ko nasarori waɗanda Hamas suka samu a cikin wannan yaƙi, kuma suna daga cikin hare-hare waɗanda suka ɗau zafi a daidai lokacin da ake ta kirdadon yiwuwar a tsagaita wuta. To duka waɗannan abubuwan da suka faru za su iya baka hasken cewa Hamas su a farke suke daga ɓangaren su, yayin da Isra'ila duk da ana cikin wani yarjejeniya, amma akwai yiwuwar ta shigo da yaudara ta ƙi yadda a tsagaita wuta ɗin. Akwai yiwuwar ta yaudare su, hakan ce ta sa su ma duk sanda Isra'ila ta yi zafi sai su ma su ƙara zafi. Babu sassauci kwata-kwata har izuwa yanzu da nake magana, Allahumma illa ko kafin ainihin haka wani abu ya kasance ban san da shi ba. To a ƙarshe dai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana aminci. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, ka kawo da ƙarshen wannan fitina, ka taimaki waɗanda ake zalunta, ka kuma hukunta waɗanda suke aikata zalunci ko su waye. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.